رب العالمين، والصلاة نبينا وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan maraice na Laraba, 15 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1445, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan 11 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Kofar Wambai a garin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 47. In ba a manta ba, muna karatu cikin babu salatil khusuf, babin da yake bayani akan sallar zazzaɓin rana da zazzaɓin wata. Mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 149 za mu da 44, da haka za mu tashi yau farkon hadisi mai lamba ta 145. Malam ya ce: al hadithul khamis wal arba'una ba'da al mi'a, hadisi na 145. An Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga Nana Aisha uwar mu'mine, Allah ya kara mata yadda, ta ce: khasafati shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, rana ta yi zazzaɓi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqama fa salla, faqama, sai manzon Allah ya tsaya, fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bin nasi, kuma yayi wa mutane limanci na sallah. Fa atala alqiyama, ya tsawaita tsayuwa. Thumma raka'a, sannan yayi ruku'u. Fa atala ruku'a, ya tsawaita ruku'u. Thumma qama, sannan ya dago. Fa atala alqiyama, ya tsawaita tsayuwa bayan dagowa daga ruku'u. Wa huwa duna alqiyam alawwal, amma tsayuwar da yayi bata kai tsawon tsayuwar farko ta karatun Fatiha da sura ba. Thumma raka'a, sannan ya sake yin wani ruku'un. Fa atala ruku'a, ya tsawaita ruku'u. Wa huwa duna ruku'il awwali, ruku'u na biyu tsawon sa bai kai ruku'u na farko ba. Thumma sajada, sannan ya tafi yayi sujada. Kun ga an yi ruku'u biyu a raka'a ɗaya ko a madadin ruku'u ɗaya da aka saba. Thumma sajada, sannan ya tafi sujada. Fa atala sujuda, ya tsawaita sujadar. Thumma fa'ala fi raka'ati al-ukhra misla ma fa'ala fi raka'ati al-ula, sannan ya taso raka'a ta biyu yayi ta kamar yadda ya raka'a farko. Tsayuwa karatu ɗaya, ruku'u biyu, ko an gane ko? Sujada kuma guda biyu daman ake a kowace raka'a. Thumma sarafa, sannan manzo Allah ya juyo, ma'ana ya ida sallah. Wa qad injalati shamsu, a lokacin tuni rana ta washe, zazzaɓin nata ya tafi. Fa khataba an-nasa, yawa mutane huɗu ba. Fa hamidallaha, yayi innal hamdalillahi, wa afna alaihi, ya biyanta yabo ga Allah. Idan ka yaba Allah, yabo na farko shine alhamdu, yabo na biyu as-sana'u, yabo na uku al-tamjidu. Shine hadisin Abu Huraira: idza qala al-abdu alhamdulillah, qala Allah hamadani abdi, wa idza qala ar-rahman ar-rahim, qala Allah afna alayya abdi, wa idza qala maliki yawmiddin, qala Allah majjadani abdi. Da haka shine abin da Bahaushe yake cewa yabo da kirari da kodawa. An yaba Allah karo na farko, an masa kirari karo na biyu, ma'ana an maimaita yabo bayan yabo, sannan kuma an koda shi. To da haka fahimidallah ko fahamadallah, nazala ya innal hamdalillah wa afna alaihi, ya biyanta yabo ga Allah. Thumma qala, sannan ya ce: inna shamsa wal qamara, haqiqa rana da wata, ayatan min ayatillah, ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah, ma'ana alamomi ne da suke nuna samuwar Allah da kuma ikonsa. Domin kalmar aya, kamar yadda mun yi bayani a darussan baya, ma'anarta shine alama. Qala rabbi ja'alli aya, ay alama. To da haka alamomi na samuwar Allah da ikonsa iri biyu ne. Akwai wanda ya saukar a littattafansa na wahayi, al-ayatul qur'aniyya, al-ayatu at-tanziliyya, ayoyi na wahayi. Ayoyin attaura ne, ayoyin Linjila ne, ayoyin zabura ne, duk wannan ayatun ne tanziliya. Akwai kuma al-ayatul kauniyya, ayoyi na halitta na duniya na yau da gobe. Kai kanka samuwarka aya ce daga cikin ayoyin Allah, cewa akwai shi kuma yana da iko. Domin ba dan akwai shi ba da ba a same ka ba. Samuwarka ya nuna akwai shi, domin shi ya samar da kai. Gudanar ka ta nuna yana da iko. An gane ko? To da haka aya ta rana da aya ta wata ayatun ne kauniya, alamomin da suke nuna akwai Allah kuma Allah nan yana da iko. Da haka manzo Allah ya ce: inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi, lalle rana da wata ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah, daidai da faɗin Allah: wa ja'alna al-laila wan nahara ayatayn wallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al-ayat.
Yasa wata ayatu min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. Manzo Allah ce la tankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Rana da wata ba sa zazzaɓi dan haihuwar wani ko dan mutuwarsa. Fa idza ra'aytum zalika, idan kuka ga haka, ma'ana zazzaɓin rana ko zazzaɓin watan, fad'ullaha, to ku yi ta roƙon Allah, wa kabbiru, ku rinka kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, wa sallu, ku yi ta sallah, wa tasaddaqu, ku yi ta sadaka. An gane ko? Thumma qala, sannan sai annabi ya ce a cikin hudubar tasa dai, ya ummata Muhammad, ya ku al'umar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi ma min ahadin, na rantse da Allah babu wani mutum guda aghyaru min Allah, wanda yafi Allah kishi, babu shi. Subhanahu, mai tsarki da ɗaukaka, min ayyazniya abduhu, na daga abin da ke motsa kishinsa a ce wai bawansa ya zina, aw tazaniya amatuhu, ko a ce baiwarsa ta yi zina, to wannan yana motsa kishin Allah, kuma ba wanda ya kai shi kishi. Wallahi, manzo Allah ya ce na rantse da Allah, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san irin abin da na sani game da Allah na fushinsa da azabarsa in an saba masa, la dhahiktum qalilan, da dariyar ku ta zama ƴar kaɗan, wala bakaitum kathiran, da kukan ku yayi yawa. An gane ko? Wa fi lafzin, a wani lafazin, fastakmala arba'a raka'atin wa arba'a sajadatin, manzo Allah ya cika sallah raka'a biyu, ruku'u huɗu, sujjada huɗu. An gane ko? To da haka wannan hadisi shine bakan daman hadisi a babin sallar kusufi, sallar kisfewar rana ko kisfewar wata. Akwai hadisai da yawa da suka zo, wasu suna nuna za a iya raka'a huɗu, wasu na iya za a iya raka'a shida, wasu na nuna za a iya raka'a takwas. Amma shi wannan ya nuna raka'a biyu kawai ake yi, sai dai raka'a biyun ruku'u huɗu, kowace raka'a ruku'u biyu, kamar yadda ake sujjada biyu. To sauran ruwayoyin ma da suka nuna za a yi ruku'u, za a yi raka'a huɗu, su ma dai da irin wannan salon suke nufi. Za a yi raka'a shida, su ma dai da irin wannan salon. Za a yi raka'a takwas, su ma dai da irin wannan salon. To amma duk a ƙarshe malamai suka ce hadisin da ya fi inganci wanda ake aiki da shi shine wannan hadisin na Nana Aisha mai raka'a biyu, ruku'u huɗu, sujjada huɗu a salatul khusuf. Shi yasa Sheikh Bassam ya ce tambihun waradat salatul khusuf ala kayfiyatin muta'addida. Sallar kisfewar rana ko wata ta zo da ruwayoyi daban-daban da yanayi daban-daban. Min ha, daga ciki, al'amru bis salati mujmalan. Akwai ruwayoyin da suka ce kawai ai sallah, ba su faɗi ya za a yi sallah ba. Ko a nan cikin huɗu ba ai manzo Allah ya ce kawai in kun ga haka fad'u wa sallu, ku yi sallah, amma ba faɗi ya za a yi sallah ba. To amma kaga ita wannan ruwayar ta nuna irin sallar da za a yi, ba irin kowace sallah ba ce, tana da kaifiya ta musamman. Wa minha, daga cikin ruwayoyin da suka zo a salatul khusuf, raka'atani, akwai ruwayoyin da suka nuna za a yi sallah mai raka'a biyu. Wa minha, daga ciki akwai arba'u raka'atin, ruwayoyin da suka nuna za a yi sallah ne mai raka'a huɗu. Wa minha, daga ciki akwai sittu raka'atin, ruwayoyin da suka nuna za a yi raka'a shida. Wa minha, daga cikin ruwayoyin, samani raka'atin, akwai wanda suka ce ma za a yi raka'a takwas. Wa minha asharu raka'at, kai har akwai ruwayoyin da suka nuna za a yi raka'a 10. Sai ce wa fi kulli hadhihi alwujuh, a cikin dukkanin wannan fuskoki, lam yarid illa arba'u sajadatin, ba abin da ya tabbata sai ruku'u guda huɗu. Ruwiyat hadhihi al-awjuh al-muta'addida, lam yarid illa arba'u sajadatin, ba abin da ya zo sai sujada guda huɗu. Ruwiyat hadhihi al-awjuh al-muta'addida, duk waɗannan fuskokin an rawaito su, ma annal khusufa, tare da cewa shi zazzaɓin rana, lam yaqa, bai faru ba, illa marratan wahida fi zamanin nabi, sai sau ɗaya a zamanin annabi. A zamanin annabi sau ɗaya aka taɓa zazzaɓin rana. To amma ya aka yi aka rawaito waɗannan ruwayoyin da yawa da yawa haka, tare da cewa abin sau ɗaya ya faru? To shine malamai za su ba da amsa. Liza rajjaha al-a'immatul kibar wal muhaqqiqun, saboda haka ne manya-manyan malamai da masu tantancewa cikin ilimi suka rinjayar da hadisa Aisha allazi ma'ana, hadisin na Aisha ɗin nan wanda muke karantawa, ala ghairihi, akan dukkan wani sa, min riwayati, na sauran ruwayoyi, wa huwa arba'u raka'atin, wanda shi ke nuna ruku'u huɗu, wa arba'u sajadatin, sujjada huɗu, wa ma adaha, duk wata ruwayar da ba wannan ba, faqad da'afaha al-a'imma, malamai sun ce tana da rauni. Ruwayar raka'a huɗu, raka'a shida, raka'a takwas, raka'a 10 duk bata inganta ba. Daga cikin malaman da suka raunata Ahmadun wal Bukhari wal Shafi'i wa kadhalika Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Imam Ahmad ibn Hanbal haka ya faɗa, Imam Bukhari haka ya faɗa, Imam Shafi'i haka, Ibn Taymiyyah duk haka suka faɗa.
Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ciro cikin hadisi na fiqhu. Na farko, wujudu khusufi shamsi ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an yi zazzaɓin rana a zamanin Annabi. Da haka in yau rana ta yi zazzaɓi, to ka sani ba farau ba, an taɓa yi. An gane ko? Da haka sai ka tsaya ka ga da aka yi zazzaɓin rana a zamanin Annabi, mai Annabi yayi har ranar ta washe? To kai ma irinsa za ka yi a yau. Allah ya farar da haka a zamanin Annabi dan ya koya mana, in mu ma ya faru a zamanin mu, to ga yadda za mu. Na farko kenan. Na biyu, yin zazzaɓin rana wata alama ce daga cikin alamomi da Allah yake nuna wa mutane cewa lallai abin da suke yi mara kyau yayi muni, su daina. Jan kunne ne, warning ne, an gane ko? Kuma Allah yakan iya yin irin wannan ko da Annabi yana nan. Abin da ba a yi Annabi yana nan shine halakar da mutane, amma ja musu kunne akan su shiga taitayin su kafin azabar ta zo, to Allah yana yi ko Annabi yana nan. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba in kana cikin su, amma ya ja musu kunne su shiga taitayin su, to yana iya yi ko annabawa suna ciki, kamar yadda annabawa da yawa kafin a halakar da al'umma su sai da aka ja musu kunne tun annabawan suna ciki. Wani lokaci ma su za a ce musu ku ja musu kunne, an gane ko? Kamar yadda Annabi Shu'aibu ya gaya mutanensa, qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin dhalika wa'dun ghairu makdhub. Ubangiji ya ce to ka gaya musu yanzu last warning ɗinsu shine sauran kwana 3. Duk abin da za su yi na fusata Allah sun gama yi, yanzu su kintsa su shirya, kwana 3 kawai ya rage kowa ya mutu. Kuma wannan alƙawari ne babu ƙarya a cikinsa. To sai suka ɗauka ƙarya ake musu, wasa ne. Kuma a ƙarshe sai ga azabar ta zo. Kafin haka sai Allah ya ce shi Shu'aibun ya fita daga garin. To haka duk sauran annabawa zaka ga ane musu. Abu na biyu, mashru'iyyatu salati wal jumhuri ala annaha sunnatun muakkada. Ya tabbata ana yin sallah dan yayewar zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, wanda mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wannan sallar sunna ce mai ƙarfi, ba wajibi bace. Abu na uku, al-ityanu bis salati ala al-wasf al-madhkur fi hadha al-hadith. Kuma in za a yi sallar dole a yi ta kamar yadda wannan hadisin ya nuna, ba nafila bace kwaman nafila ta yau da kullum, ita tana da bambanci, an gane ko? Wa qad fassalnaha bisharhi mustamiddina ba'd at-tafasil min ar-riwayat al-ukhra fi sahihayn an Aisha radiyallahu anha. Malai ce hakika mun yi bayanin ta dalla dalla, muna masu ta hanyar sharhi, muna masu daɗi da waɗansu ruwayoyin wanda suka zo su ma dai na hadisin Aisha daga cikin Bukhari da Muslim. Abu na huɗu, mashru'iyatu at-tatwil bi qiyamiha. Ana son tsawaitawa wajen tsayuwa a cikin ita wannan sallah, wa ruku'iha da wajen ruku'u, wa sujudiha da wajen sujjada. Tsawaitawar da ta saba sauran salloli, ba irin na yau da kullum ba. Abu na biyar, kaunu kulli raka'atin aqalla min allati qablaha. Duk wata raka'a da za a yi ko ruku'u, to baya kai wanda ya gabace shi tsawo. Da farko ake fara yin mai tsawon, a na biyu sai a rage, na uku ma a rage, na huɗu ma a rage. An gane ko? To dole duk wanda zai wa mutane sallar kisfewar rana ko kisfewar wata, ko zai yi shi kadai, ya ɗauki wannan sifar da wannan kamar. Daf'an liddajri was-sa'ama, hikimar rarragewar dan kaucewa kosawa da gajiyawar mutane. Shi a ɗabi'ar ɗan adam duk lokacin da zai fara abu ya fi mai nishaɗi da karsashi da kazar-kazar, amma ana tafiya ana tafiya to himmarsa me take yi? Baya, raguwa, raguwa, raguwa. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Shi yasa ga wanda suke koyar da yara karatun Alƙur'ani, ga wanda ya san sirrin Alƙur'ani, ya san surorin ƙasa sun fi wahala. Ba a faro wa yaro tilawa daga Suratul Baqara. Zai fara ɗokin karatu a farko, amma kuma kasa ya fara da mai sauƙi. To lokacin da zai gaji kuma ya zo wajen wahalar, to kuma sai kasa. Da haka ana fara hadda Qur'ani ne daga surorin ƙasa. Za ku ga duk a makarantun allo haka ake yi. Makarantun islamiyya ne yanzu suka canja, sai su rinka faruwa Suratul Baqara. Sai ga yaro ya iya Baqara rau rau rau, amma idan ka ɗauko masa daga Amma zuwa Nasu kuma bai iya karatun ba, ko daga Yusabbihu zuwa Nasi nan kuma bai iya karatun ba, domin nan duk sun fi wahala. Da haka da haka har ka ji wala tujadilu. An gane ko? Abu na shida, ayyakuna ibtida'u waqti salati min al-khusuf. Ana fara sallan ne da zarar ranar ta fara zazzaɓin, wantiha'uhu bitajalli, kuma ana idar da sallan ne lokacin da ranar ta warke daga zazzaɓin, hasken ta ya fito tangararan tarwai. To haka ma wata, in wata ya fara zazzaɓi, da zarar ka fahimta in sallah zaka yi, to da lokacin zaka fara, lokacin sallar yayi. Farawar shine zazzaɓin ya fara.
To kuma ba za ka daina ba har sai me? Har sai ta warke ko har sai ya warke. To kaga dole ana buƙatar ko dai liman ya rinka ɗaga kai yana kallowa, ko kuma a samu wani mai kalle masa wanda zai sanar da liman to ranar ta riga ta washe ko watan ya riga ya warke, to sai a idar da sallah. Abu na bakwai, mashru'iyatul khutbati idza da'at al hajatu ilaiha. An so ayi huɗuba in akwai buƙata. Malamai suka ce ba sallar bace dole take tare da huɗuba, ba kamar juma'a bace. A'a, ita huɗubar ta dalili ke jawowa. Abin da yasa annabi yayi huɗuba a sallar zazzaɓin rana, saboda waccan mummunar aqidar ta canfi da mutane suka fara yadawa cewa domin ranar da ranar ta yi zazzaɓi, ranar dan Annabi Ibrahim ya rasu. To sai suke cewa rana ta mutu ne dan ta yi zazzaɓi ne saboda mutuwar Ibrahim. Saboda daman su a al'adar jahiliya, in dai kaga zazzaɓin rana, suka ce to ɗayan biyu ne ya faru, ko an haifi wani babba ko wani babba ya mutu. To abin da yasa annabi ya biyo da huɗuba, saboda wannan mummunan aƙida da mummunan camfi da suke da shi na jahiliya, yana so ya goge musu shi. Bayan yayi musu sallah, ranar ta warke, to sannan sai ya biyo da huɗuba dan ya kore wannan mummunan aƙida da wannan mummunan camfi. Shine malamai suka ce ane mata huɗuba ne inda buƙata. In ba buƙata aka idar da sallah, sai kowa ya kama gabansa, ba dole ba ne. Abu na takwas, ibtida'ul khutba bihamdillahi. Ita huɗuba ana fara ta ne da innal hamdalillahi wasana alaihi, da kuma yabo ga Allah, nahmaduhu wa nasta'inu, har zuwa ƙarshe, li'annahu min al-adab, domin yin hakan yana daga cikin ladubban ita huɗuba. Abu na tara, bayanu anna shamsa wal qamara min ayati llahi al-kawniyya, bayyana cewa rana da wata suna daga cikin ayoyin Allah na duniya, addalla ala qudratihi wa hikmati, waɗanda suke nuna ikon Allah da hikimarsa. Kaunul khusufi yahduthu litakhwifi al-ibadi, kasantuwar zazzaɓin rana ko wata yana faruwa ne dan a tsoratar da bayi, wa tahdhiruhum iqaballahi ta'ala, da gargaɗin su dangane da ukubar Allah. Wa qad qulna, malai ce kuma muka ce, inna hadha la yunafi al-asbab al-adiyya, wannan baya cin karo da sabubba na ilimi na yau da gobe. Masana geography ko astronomers za su iya cewa abin da yake sa rana ta yi zazzaɓi kaza ne da kaza ne da kaza ne na ilimi, an yarda da wannan, babu cin karo. To sannan kuma tare da haka shi kuma Allah a hikimarsa so yake ya tsoratar da bayi, babu cin karo tsakanin wannan. Dan kar a zo wani ya ce malaman addini sun faɗi ba daidai ba, ko su malaman addini su ce abin da ya faɗa ba daidai ba ne. A'a, kowa yana kan daidai ɗinsa. Ina fata an fahimci wannan. Yawwa, to inda galibi an fi samun matsalar ta ɓangaren masana wanda ba na addini ba, masanan geography ko masana ilimin sararin samaniya, su ne suka fi tsallakowa su fita daga nasu layin su shigo na malaman addini, su ce ba wani zancen wani tsoratarwa, kawai dai rana ce aka samu kaza kaza. Wannan jahilci ne. Da ka tsaya iya abin da ka sani kawai. Wanda wannan ya sha faruwa, bana mantawa lokacin Malam Jafar yana raye an taɓa yin haka. Wani ya shiga gidan Radio Freedom ya yi dogon magana bayan malam ya yi tafsiri, ya ina jin ko huɗu baye ne ko a tafsirin juma'a ne na gadon kai ya yi magana, sai ya shiga ya ce wai wannan magana ba haka ba ne, har da kama suna. To da aka dawo karatu malam ya ce to kash, matsalar ka, ka shiga abin da baka sani ba, da ka tsaya a iya abin da ka sani da ka huta. Domin ka'idar ilimi, man takallama fi laysa fannihi atabil ajaib, duk wanda ya shiga fagen da ba nasa ba to sai maka wata katobarar da zaka sha mamaki. To sai masa fiɗa irin ta ilimi, ya ce to na farko tukuna zazzaɓin rana, shi abin da ya faɗa sai ce wai rana da wata ne suke haɗuwa, wani ne yake sauka daga kan hanyar sai biyo ta ɗan uwansa ya ratse ya biyo one way, shine sai su haɗu. Sai ganganci sai karanto aya suratul qiyama, fa iza bariqal basar wa khasafa al qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Sai tsaraici na ilimi, malai ce kash, ina ma ka tsaya abin da ka sani. Ita wannan sura in ka kalle ta sunanta suratul qiyama, tana magana ne akan me? Tashin alkiyama. To ba yanzu ma take magana ba. Sannan qur'anin da ka kafa hujja da shi kace wai wajumi ash-shamsu wal qamar, wai rana da wata sun haɗu, shi ya ce rana da wata ba su haɗuwa a duniya. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wal laylu sabiqun nar wa kullun fi falakin, kowa yana hanyarsa, ba a haɗuwa, hanyar jirgi daban ta mota daban. To amma idan ranar alkiyama ce ta zo saboda duniya ta ƙare, to a ranar ne sai Allah ya haɗa su. To in suka yi wannan haɗuwar magana ta ƙare, an tashi duniya, ba za kuma a sake rayuwa ba. Shi yasa ya ce da ka lura suratul qiyama ayat ta zo a ciki. Ita suratul qiyama tana magana ne akan alamomin tashin alkiyama, wanda da sun faru kuma duniya ta rushe, alkiyama ce za ta tashi. Fa iza bariqa albasar, idan ido ya zaro, wa khasafa alqamar, hasken wata ya tafi, wa jumi'a ash-shamsu wal qamar, aka haɗe watan da rana a waje ɗaya. Yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar, a ranar mutum zai rinka cewa ina zan gudu in tsira. To a nan duniya duk wannan yana faruwa ne yanzu. Wani ma sai a zazzaɓin rana a zazzaɓin wata bai sani ba, sai dai ka bashi labari, maganar bariq albasar bata taso ba, yaqulu ayna al-mafar duk bata taso ba. To da haka dai ya kamata mu gane babu cin karo tsakanin ilimin addini da ilimin da Allah subhanahu wataala ya hore a duniya.
Na sanin wasu alamomi na in abu kaza ya faru kaza zai iya faruwa, abu kaza ya faru kaza zai iya faruwa. To amma ka'ida shine shi ilimin addini, nassi, wahayi shi yake hukunta komai. Yanzu wata na'ura za ta iya nuna rana za a yi kisfewar rana da wata, ko ba haka ba? Wata na'ura za ta iya zuwa da wani ilimi, wani bincike na ilimi zai iya zuwa, amma kuma sai a kuskure saboda ɗan adam ne ya yi shi. Da na'urar da mai binciken dukkan su 'yan adam ne, gajiyayyu ne, kasassu ne. To Allah sai ya gajiyar da su a nasu, amma shi nasa da ya faɗa shine masanin abin, shine mai kaddarawa, ba za ka taɓa samun cikas a nasa ba. To da haka ya kamata mu fahimci wannan. Shi yasa malam a nan ya cike mana da wannan, ya ce babu cin karo tsakanin abubuwa da suke faruwa na yau da kullum wanda masana suke iya ganowa, wanda Allah yake san musu na ilimi, da kuma abin da addini ya faɗa. Wancan ilimi ne, Allah ne ya kawo shi, wannan nassi ne, Allah ne ya saukar da shi. To amma ana iya samun kuskure a wancan saboda wancan ɗan adam ne yake yi, amma a wannan fa ba a samun kuskure, wannan nassi ne na Allah. Abu na takwas, mala ya ce ibtida'ul khutbati, haka ne ko? Na'am. Abu na 11 kai, sai ya ce izalatu ma aliqa bi azhani ahli jahiliya, kawar da abin da ya ɗamfara da kwakwalan mutane na lokacin jahiliya, min annal khusufa wal khusuf, kan cewa zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, awin qida'ul kawakibi, ko kuma silmiyowar tauraro mai aman wuta, suka ce inna ma huwa limautil uzama'i aw li hayatihim, hakan yana faruwa ne in wasu manya suka mutu ko kuma wasu aka haifi wasu manya. To wannan abin ba daidai ba ne, addinin musulunci ya rusa wannan. Abu na 12, al'amru bid du'a was salati was sadaqa, umarni da yin addu'a da yin sallah da yin sadaka idan ana zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, inda huduthil kusufi aw al khusuf, a yayin zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata. Shari'a ta yi umarni da wannan. Da haka in addu'a ce, shari'a bata faɗi ga nau'in addu'ar da za a yi ba, kowa sai yi da sigar da ya ga dama, amma dai saƙon shine Allah ka yaye mana. An gane ko? Idan sadaka ce, shari'a bata ayyana me za a bayar sadaka ba, kowa sai da abin da zai iya. Kaya kake da su, ɗebi ka bayar sadaka in akwai mabukatan kaya. Abinci kake da shi, ɗebi ka bayar. Kuɗi ne, ɗebi ka bayar. Makasudin shine kowa ya dan Allah. Ina fata an gane. Dan kada wani ya zo ya ce ai wake za a yi sadaka da shi, dafaffen wake babu miya. Ba ina ka samu taƙaice sadaka a dafaffen wake ko kuli kuli ko wani abu makamancin haka. Kai ko ka za ka ce za a rinka sadakarwa a nan, ka yi wa shari'a kaidi da inda ba ta yi kaidi ba. Ka bar shi ƙofa buɗe, kowa ya bayar da abin da Allah madaukakin sarki ya hore masa. Ka'idar kawai shine yayi dan Allah. Wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. To wannan kenan. To in kwa sallah mutum zai yi, to ita sallah shari'a ta nuna wace sallah take nufi, ya ake yin sallah, bayanin ya riga ya gabata. Inda huduth nam ya ce abu na 13, anna fi hadhihi al-ibadat, aikata waɗannan ayyuka na ibada, yaqi min azabillahi wa iqabihi, yana tsare mutane daga azabar Allah da kuma fushinsa. Abu na 14, tahzirun nabi sallallahu alaihi wasallam min zina. A cikin huduban nan manzo Allah ya tsoratar gaburan zina, kuma ya nuna tana daga cikin laifukan da ke jefa mutane cikin bala'i, wa annahu min al-kaba'ir, kuma tana daga cikin manyan zunubai, allati yagharu Allah ta'ala inda irtikabiha, wanda kishin Allah yake motsawa idan an aikata ta. Abu na 15, ithbatu sifatul ghaira, tabbatar da sifar kishi lillahi ta'ala, ga Allah madaukakin sarki, ithbatan yaliqu bi jalalihi, tabbatar wadda ta dace da Allah. Ka yadda Allah yana kishi, amma baka san yadda kishinsa yake ba, kamar yadda baka san zatinsa ba, haka baka san kishinsa ba, amma dai yana kishi, yana da wata sifa ta aiki sunanta kishi. Tunda ya tabbatar wa kansa akwai ta, tunda manzansa ya tabbatar masa akwai ta. To amma min gairi takyifin wala ta'tilin wala tashbihin wala tamthil. Sai ka tsaya a ka'idar laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Duk abin da aka ce Allah yana da shi da nassi na Qur'ani ko na hadisi tabbatacce, Allah yana da shi kuma bai yi kama da na kowa cikin bayi ba, kuma ba wanda ya isa ce ga yadda na Allah yake, sai ka ƙyale masa kayansa. To amma ka kore masa, to wannan kuma azarbabi ne. A antum a'lamu amillah, kai ka fa Allah sanin kansa da kansa. To shine malai ya ce a wannan hadisi manzo Allah ya tabbatar da Allah sifar kishi, ya ce bila ta'tilin wala ta'wilin wala tashbihin, babu tsawaita bayani, babu canja ma'ana, babu kamantawa. Qala San'ani rahimahullah, Imam San'ani Allah ya ji kansa da rahama ya ce idza waradat sifatun min sifatillahi ta'ala, in wata sifa ta zo daga cikin sifofin Allah muhima, wacce take iya ɗauke da bi mushabahatil makhluqina, wani na iya fahimtar kamar an kamanta Allah da bayi in an faɗe ta, kawuru da lafzil yadi wal aini wa nahwihima, kamar tabbatuwar sifar hannu da ido da makamantansu, domin ya tabbata Allah yana da ido, ya tabbata Allah yana da hannu, amma hannu irin nasa, ido irin nasa.
An gane ko? Wa minhu al-ghaira, wanda daga cikin irin waɗannan sifofin akwai magana kishi. Allah yana da kishi, amma irin nasa. Faqad ikhtalafa al-ulama fi tilka sifa, malamai sukan yi saɓani game da bayanin irin wannan sifa. Hal yu'manu biha, shin za a imani da ita, ma al-qati bi annahu ta'ala laysa kamithlihi shay'un fi sifatihi wala dhatihi, tare da cewar Allah bai yi kama da kowa ba cikin sifofinsa da zatinsa? Wa yuwakkalu ma'rifatu kayfiyatiha wa kayfiyatu ta'alluqiha billahi ta'ala ila Allah, sai a jibinta sanin yadda take da yadda Allah ya sifantu da ita zuwa gare shi. Wa tajriha ala ma ajrahu Allah ta'ala wa rasuluhu min ghairi ta'wilin wala takyif. Sannan a gudanar da ita wajen fassara yadda Allah ya faɗa da yadda manzansa ya faɗa, ba tare da canja ma'ana ba ko kamantawa ba. Sai ce wa huwa madhhabu salafi hadhihi al-umma. To wannan abin da muka faɗa shine matafiyar magabata na ƙwarai na wannan al'umma, tun daga kan sayyidina Abubakar radiyallahu anhu har zuwa ƙarshen sahabbai. Wannan duk shine fahimtar su. In Allah ya ce yana da kaza, annabi ya ce Allah yana da kaza, to ka yadda, ka bar musu sanin abin. An gane ko? Allah yana da hannu, amma ba mu sanya hannunsa yake ba. Yana da ido, ba mu sanya idonsa yake ba. Yana kishi, ba mu sanya kishinsa yake ba. Amma mun yadda yana da su tunda ya ce yana da su, kuma ya fi mu sanin kansa. Mun yadda tunda manzonsa ya tabbatar masa, kuma ya fi mu sanin sa. Shikenan, magana ta kare. Yace wa ta'wilu, shi ko canja ma'ana, a ce Allah yana da hannu, a madadin ka ce Allah yana da hannu sai ka ce yana da iko, irin yadda za mu ji wani lokaci ana yi, yadullahi fawqa aydihim, ikon Allah bisa ikon su, a hannun Allah bisa hannunsu, amma hannu irin wanda ya dace da shi subhanahu wataala. Ko a ce maka Allah yana so, sai ka ce a yana ba da lada, kai ba za ka ce Allah yana so ba. Allah yana fushi, sai ka ce a yana azaba, kai ba za ka ce Allah yana fushi ba. Fushi daban, azaba daban, duka ya tabbatarwa da kansa. Sai ka tabbatar masa yadda ya tabbatarwa da kansa ba tare da kwatanta shi da bayansa ba, domin ya kore wa kansa kamanceceniya, amma ya tabbatarwa da kansa sifofin. To shine malai ya ce wat ta'wilu, kaga wannan canja ma'ana, dariqatul mutaakhirin, hanyar yan baya baya ne, ba hanyar mutanen farko bace. Wal haqqu, ita ko gaskiya, annal aula, abin da yafi, bil mu'mini, ga mu'mini, ittiba'u tabaqati al'ula, shine yabi matakin farko, mutanen farko su ne sahabbai. Fa innahu la yuhitu bis sifati wa kayfiyatiha illa man ahata bi kayfiyati zati al-mawsufi, domin yadda al'amarin yake, baka isa ka san yadda sifa take ba sai ka san me ita. To shi ko Allah, tunda baka san shi ba, ba za ka san yadda sifarsa take ba. Yanzu da aka ce maka hannu na mutum, me yasa ka san hannun mutum? Saboda ka san me? Ka san mutum. In aka ce maka biri, hannun biri, ya aka ka san hannun biri? Saboda ka san biri. Duk wanda ka san zatinsa to za ka san sifarsa, amma wanda baka san zatinsa ba, ba za ka san sifarsa ba. Ana fata an gane. To da haka fa innahu la yuhitu bi sifati wa kayfiyatiha illa man ahata bi kayfiyati dhati al-mawsufi. Fa kullu sifatihi, dukkan sifofin Allah, yajibu al-imanu biha, dole a yadda da su, min ghairi takyifin, ba tare da tambayar yaya suke ba, wala tashbihin, ba tare da kamantawa ba, wala ta'wilin, ba tare da musanya fassara ba. Intaha bi tasarrufin yasir. Wannan magana ta takaita tare da ɗan sauyi na ma'ana na lafuza ɗan kaɗan, ma'ana nakalto magana shi kansa yayi daga maganganun wasu daga cikin magabata. Abu na 16, shiddatu ma a'addahu Allah min al'azabi li ahli al-ma'asi. A wannan hadisi za mu fahimci tsananin abin da Allah ya tanada na azaba ga masu sabo, mimma la ya'lamuhu an-nasu, na daga abin da su kansu mutanen ma ba su sani ba. Walau alimuhu, da ku san sani, lashtadda khawfuhum, da tsoron su yafi haka, wa qalaquhum, haka da razanin su yafi haka. Fa qad rajjaha ma yujibu al-khawf ala ma yujibu raja. To amma me yasa Allah ya ki bari mutane su san tsananin azabar da ya tanada? Saboda ya fi sanya musu rahama sama da ya azabtar da su, ya fi son kwanciyar hankalinsu sama da ya tsoratar da su. Shi yasa Allah ya fi mana bayanin rahama sama da bayanin azaba, ya fi kwadaitar da mu jin kai sama da kwadaitar da mu tsoratar da mu azaba, saboda wancan din ya fi son mu da shi. An gane ko? Lima jalabat alaihi nufus, jubilat alaihi nufus min al-maili wal ikhlad ila shahawati, saboda mutane an ɗabi'anci zukatansu zuwa ga karkata da nokewa da dankarewa akan abubuwa na sha'awa. Wa huwa maradun khatirun, wanda kuma wannan cuta ce mai hadarin gaske. Labudda an yuqabala bima yudadduhu min at-tahdhir wa at-takhwif, dole ne a fuskance ta da abin da yake kishiyanta ta na tsoratarwa da razanarwa. Abu na 17, anna Allah subhanahu wa ta'ala yutli'u nabiyahu sallallahu alaihi wasallam ala ulumin min al-ghaibi. Allah yakan nuna wa annabinsa wasu abubuwa na ilimin gaibi, la tahtamilu al-ummatu alaihi, wanda sauran mutane ba za su iya jure masa ba, ba za su iya sanin sa ba. Manzo Allah ya ga wuta, ya ga aljanna. Banda shi a duniyar nan ba wanda ya ga wuta ya ga aljanna. Domin mu in muka ga wuta ba za mu iya ci gaba da rayuwa ba, in muka ga aljanna ma haka ne, akwai matsala. Manzo Allah ya ga mala'iku yadda suke a halittar su, amma kai in ka ga mala'ika ba za ka sake kwana ba, kwananka ya kare.
To wannan yana nuna mana waɗansu abubuwa na gaibu Allah yana nuna wa annabi, ba ma shakka akan haka. Abin da muke ja da shi shine kace annabi ya san gaibu yadda Allah ya sani. To a nan ai ka nuna ɗaya suke kenan, daidai da daidai, wanda kuma ba a haka. Idan Allah ya so annabi ya san wani abu na gaibu, sai ya sanar da shi. Kuma da zarar ya sanar da shi, yanzu abin ya fita daga gaibun da ake cewa ba wanda ya san shi sai Allah, dan yanzu ya sanar da wani. To amma duk da haka ka sani akwai wani abu na gaibu wanda duk duniya ba wanda ya san shi sai Allah. Annabawa duk matsayin da suke da shi a wajen Allah, akwai wani abu da ya ɓoye musu na ilimi ba san shi ba. To haka nan mala'iku, duk annabi bai san ranar da zai mutu ba, sai Allah ya turo an gaya masa. Wannan ba cikin gaibu? Shi yasa Allah ya ce da annabi, gaya musu na daga cikin gaibin da ka sani baka sani ba, baka san ranar mutuwarka ba. An gane ko? Wala aqulu lakum inni wala a'lamul ghaiba walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani su. Ubangiji ya ce da a ce ka ce musu da ka san gaibu, da ma'ana gaibin mutuwarka, gobe za ka mutu ko jibi ko gata, to ai da himmarka ta aikin alheri ta haka, saboda wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. A ce wani gobe za ka mutu, sai ya yi aikin alkhairi, dole ne, saboda ya san aikin alherin shine me? Shine guzurin nasa. Duk kafircin mutum ya san gobe zai mutu, to sai kaga ya canja. To ballantana kuma mai imani wanda ya san ayyukan alkhairin da tasirinsu da zaƙinsu da kaza ɗinsu, a ce masa gobe zai mutu. To da haka dai Allah subhanahu wataala yakan sanar da annabawa gaibu. An gane ko? Wa ma kana Allah liyudli'akum alal ghaibi walakinna Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Allah ku ba zai sanar da ku gaibu ba, amma yakan zaɓi wasu daga cikin manzanninsa ya sanar da su abin da ya ga dama na gaibu. Ya ce musu kaza zai faru lokaci kaza, kaza zai faru lokaci kaza, kaza zai faru lokaci kaza. Da haka bambancin mu da ƴan ɗariku da suke magana akan gaibu ɗayan biyu ne: ko dai su ba su ma fahimci ina ake magana ba kwata-kwata, domin sau da dama ana ga yaƙi suna ga kura. Kamar in mun zo magana ne akan bid'a, magana akan maulidi, sai kaga inda muka dosa daban, su kuma inda suka dosa daban. Kwata-kwata ma ba su fahimci me ake magana akan bid'a ba. Sai ana magana bid'a addini, sai wani ya zo ya ce maka annabi bai sa riga ba. Kaga ɗayan biyu ne: ko dai bai ma fahimci me ake magana akai ba, ko kuma ya sani wawantar da hankalin mutane yake. Ai annabi ma bai ci tuwo miyar kuka ba. Look at, ana magana gaibu kane mana magana wani magana bid'a, kana magana tuwo miyar kuka. Shi tuwo miyar kuka addini ne? Babbar riga addini ce? Ba addini ba ce, al'ada ce. To mu ba al'ada muke magana ba, addini muke magana. Ita bid'a ba a samun ta a al'ada. A ina ake samun ta? A addini. Huwa ihdasul amri fi dini, haka Dan Fodiyo ya faɗa a cikin Ihya Sunna. Bid'a shine ihdasul amri fi dini, kirkiro wani abu a cikin addini, yushbihu ay yakuna minhu wa laysa minhu, zai yi kama da na addinin amma fa ba na addinin ba ne. Kaga salati addini ne, to kirkiro salati a addini wanda Allah da ma'aiki ba san shi ba shine bid'a. Sallah addini ce, kirkiro wani samfuri na sallah wanda Allah da ma'aiki ba su ce ai ba shine bid'a. To ina fata an fahimci wannan. Shi yasa ko Imam Shatibi a cikin Al-I'tisam da ya zo ta'rifin bid'a ya ce dariqatun fid dini muhtara'a, wata hanya ce a addini kirkirarra. Kaga fid dini, duk wanda zai maka definition din bid'a, ta'rifin bid'a, sai ya ce maka addini, ba magana al'ada. Cin abinci al'ada ne, sa kaya al'ada ne, amma akwai yadda addini ya zo ya koyar da mutane su yi, to wannan addini ne. Yadda zaka sa kayan addini ne, yadda zaka ci abincin addini ne, amma ba shi cin abincin ba. Da wani hannu zaka ci abinci, addini zai koya maka. Me zaka faɗa in zaka ci abinci, addini zai koya maka. Ya zaka kasa cikinka wajen cin abincin, addini zai gaya maka. In ka gama cin abincin me zaka faɗa, addini zai gaya maka. Amma ba ka ci gurasa ko ka ci fanke ko ka ci finkasau ba, wannan ba ruwan addini da shi. Ci abin da ka ga dama. Kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. To wannan shine abin da yake faruwa. Da yawa in muka zo magana akan bid'a, da yawa in muka zo magana akan gaibu, sai ka ji mutum girman sa ya kai girma. Wannan karatun na yan firamare na sanin gaibu dan a bambance tsakanin zare da abawa, a bambance tsakanin Allah da wanda ba Allah ba, sai ka ga yana ta tafka tafka, sai ya nuna maka ai shehunnai ma sun san gaibu, to sun zama alloli kenan. Ai shi asalin saƙon da ake so a isar maka a ilimin gaibu dan ka gane Allah da wanda ba Allah ba. Hankali ko ba zai taɓa yadda ba ka ce wai da Allah da wanda ba shi bai ɗaya suke. Hankali ma lafiyayye ba zai yadda da wannan ba. A ce da wanda ya yi da wanda aka yi shi kuma da ɗaya ne? Afaman ya khluqu kaman la ya khluqu afala tazakkaru? Yanzu mai halitta da wanda bai da halitta zai ku ce da ɗaya ne? Ha ba, wannan irin tunani ne. To idan ka ce annabi ya san gaibu daidai da yadda Allah ya sani duk iri ɗaya, to ka haɗa su ai daidai da daidai kenan. To haka nan ka zo ka ce wani shehi ya san gaibu, kai ma ka sani, to ka zama Allah kenan. To.
Wai ba ma maganar Allah ba, yanzu kai ka ce abin da ka sani da abin da babanka ya sani ɗaya ne? Ai ba ɗaya ba ne ba. Abin da ka sani da wanda malamin ka ya sani ɗaya ne? Ai ba ɗaya ba ne. Ai ko ba kuma ya riga ka shan iskar duniya, wasu abubuwan sun faru a gabansa, kai ba a gabanka suka faru ba. Kai sai dai a baka labari, amma su a gabansu ya faru. Ya kamata mu gane irin wannan, dan da dama suna canjawa mutane maganganu. Kuma kamar yadda na faɗa, ɗayan biyu ne: ko dai suna sane suke yi dan a ci gaba da tafiya da wawaye, a ci gaba da jan jahilai, a yi lan'ara ta Malam Zurke ɗan Muhammad ya ce wannan wata ne tsayuwa 14, kaga dan a ja hankalin wawaye ne. Kwarai ko haka ne, haka ne. Allah ya kiyaye. الحديث السادس والأربعون بعد المئة، حديث ندري دا 46، أنا أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال، دقى أبو موسى الأشعري الله يقرأ موسى يدايتي: خسفت الشمس على زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رانا تاي زازبي أزامن من الله صلى الله عليه وسلم، فقام فزعا، سي النبي تاشي دسوري أفرجتي، أنغاني كو، yakhsha an takuna sa'a, yana tsoron ko alkiyama ce za ta tsaya. Domin yana daga cikin alamomin tashin alkiyama shine me? Kisfewar rana. Kaga ranar gata ta fito amma ba ta da haske, ta yi duhu. To wannan alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Cewa wannan alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama ba kuma yana nufin na kowane lokaci ba. Ba kowace kisfewar rana ce za ta zama lokacin tashin alkiyama ba, amma dai ka sani in lokacin tashin alkiyama yayi, daga cikin alamominta akwai me? Kisfewar rana. To kaga wannan ma ya nuna maka manzo Allah bai san gaibu ba, saboda sanin ranar tashin alkiyama Allah ne kadai ya sani. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa, saqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Jibril ya tambayi manzo Allah mata sa'a, qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Da ni da kai duk ɗaya muke a nan. Qala fa akhbirni an amarati, ya ce to ga min alamominta. To alamominta kam Allah ya faffaɗe su da yawa, amma sanin haƙiƙanin wace rana, wani wata, wani lokaci, wannan ba wanda ya sani sai Allah. Ko annaba ba san wannan ba. To shi yasa da wata alama daga cikin alamomin ta faru, sai manzo Allah ya firgita, ya ɗauka ko alkiyama ce. Abinda wannan yake nuna maka, idan Allah zai turo alkiyama ba zai nemi izinin kowa ba. Daman ba da izinin kowa ya gina duniya ba, in zai rusa kayansa kuma ba zai sanar da kowa ba. Ko annabawa in Allah zai rusa duniya ba za su sani ba. Domin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yafi kowa kima da daraja da martaba a wajen Allah, amma ga shi yana jin alkiyama za ta tashi kuma ba a sanar da shi ba. Abinda kawai yayi, ƙoƙarin yayi abin da shi ma zai tsira kawai. Kamar yadda ya gaya mana, idan ka ji ana labarin ga alkiyama nan ta kusa, kar ka tsaya bata lokaci. In a gona kake da iri a hannunka, yi maza ka dasa, domin ita alkiyama da ta tsaya an daina aiki, sai dai a girbi ladan aiki. To da haka duk abin da kake ciki, aka ce maka ga lahira nan, ga alkiyama nan ta tawi, sauri ka yi, domin ka aje wani point, in an je gobe cikin abin da za a lissafa maka na ayyuka akwai wannan. In na alheri ne zaka ci ribarsa, in kuma na sharri ne ka kwana a ciki. Allah ya tsare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akwai mutanen da alkiyama za ta tashi suna kasuwancin su, wani ya mika kuɗi ba a miƙo maka ya ba, kawai za a busa ƙaho. Wani ya ɗaga gatari zai buga wa itace yana faskarawa, ba zai kai saran ba, alkiyama za ta tashi, za ta cin masa. Ma'ana dai ita alkiyama za ta tashi ne mutane suna harkokinsu na yau da kullum, ba wanda zai sani, ba wanda za a ba wa notice. To da haka manzo Allah da ya ga haka, faqama fazi'an, sai ya tashi a firgice a gaggauce, yakhsha an takuna sa'a, yana jin tsoron ko alkiyama ce, hatta atal masjida, a haka a gaggaucen sai da ya zo masallaci, faqama, ya tsaya a inda yake tsayawa dan ya mutane sallah, fa salla, yayi sallah, bi atwali qiyamin, da mafi tsayin tsayuwa, wa ruku'in, da mafi tsayin ruku'u, wa sujudin, da mafi tsayin sujjada, ma ra'aitu yaf'aluhu fi salatin qattu. Abu Musa ya ce ban taɓa ganin annabi yana irin wannan dadewar ba a wata sallah da ɗai. Sun maƙala, sannan sai ya ce: inna hadhihi al-ayat, lalle ku sani waɗannan ayoyi, allati yursiluha Allah ta'ala, waɗanda Allah yake aiko su ga bayi, la takunu li mauti ahadin, ba dan mutuwar wani ba ne, shine zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, wala li hayatihi, ko dan haihuwar wani ba ne, ba haka ba ne. Walakin Allah yursiluha, sai dai Allah yana turo su ne, yukhawwifu biha ibadahu, dan ya tsoratar da bayinsa da su. Fa idza ra'aytum minha shay'an, in kuka ga wani abu ya faru na irin waɗannan, ambaliyar ruwa ake yi, zazzaɓin rana ne, zazzaɓin wata ne, fafza'u ila zikrillahi, ku yi gaggawa ku komo zuwa ga ambatan Allah. Anan an ce zikirullahi, amma a can an faɗi me? At-takbir. To kaga wannan ruwayar ihtimali ce, mujmala ce, waccan za ta zama me? Mufassala. An gane ko? Wannan mutlaka ce, waccan za ta zama me? Muqayyada. Me ake nufi da zikiri? Shine kabbara da aka faɗa a can. Fafza'u Ila zikirillah, ku yi gaggawa zuwa ga zikirin Allah. Sannan yana daga cikin ma'anonin zikiri sallah, an gane ko? Aqimis salata li zikiri, da aka sallah ma zikiri ce. To a can an faɗa ku yi addu'a, ku yi kabarbari, ku yi sallah. Nan kuma kawai sai aka ce ai zikiri. To kaga zikirin da ake nufi a nan shine addu'o'i, a can shine kabarbari, shine sallah. Wa du'aihi, kuma ku ci gaba da roƙon Allah. Kaga ma an faɗi addu'a. Wastighfarihi, kuma ku ci gaba da neman gafarar Allah. To kaga duk an ƙara kenan. Da aka dai mu sani, da aka ce ai zikiri, ba ana nufin mu je mu kirkiro namu ba. Kada wani ya zo ya kawo sabon samfurin zikiri ya ce ai zikiri aka ce. Ba haka hadisi ya ce ba. To amma hadisin shi ya fassara maka me yake nufi da zikiri. Wani ya zo ya tara yara su zo suna ta yi Allah la ilaha illallah, ce ai zikiri aka ce. Kaga wannan kuskure ne, kaga wannan kuskure ne. Shi Allah shi yake fassara zancensa da kansa. Manzo Allah shi yake fassara mana maganganun Allah, kuma shi yake fassara maganganunsa da kansa. Ba wani ne zai zo ya wa annabi tafinta ba, ba wani ne zai zo ya wa Allah sharhi ba. Shi Allah da ya tasa magana sai ce annabi ya fassara. Wa nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, mun saukar maka kai da zikirin, kai kuma kai mutane bayani, shine Qur'ani. Kuma manzo Allah ya zo ya bayani, kuma a sunnarsa in ya faɗi abu a nan a taƙaice, can kuma sai ya zo ya fasa bakin kayansa da kansa. Amma ba kawai zaka zo ka zo kawai ci da ƙarfi ka ce ai kaza annabi yake nufi ba. Ina fata an gane. Shi yasa hadisi ɗaya kadai ba zai gamsar da kai sanin abin da annabi yake nufi ba, sai ka haɗa me hadisai duka. Kamar aya ce a Qur'ani, aya ɗaya kadai ba ta gamsar da kai, sai ka haɗa dukan ayoyin sannan saƙon zai fita. Shi yasa shi Qur'ani da farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa duk yana da alaka da juna. In ka karanta farko, wani saƙon sai ka zo tsakiya, wani saƙon sai ka kai ƙarshe, bayanin zai fito. Amma wani ya zo ya ɗauki wani ɓangare na hadisi ya ce kawai da shi zai yi aiki, ko wani ɓangare na aya kawai ya ce zai yi aiki da shi, to ba zai taɓa fahimtar saƙon Allah ba. Saboda shi zancen Allah akwai tanasuki, ɗauruwa da juna, kamar sarƙa ce, farkonta da tsakiyarta da ƙarshenta a kulle yake da juna. Shi yasa Allah ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu za ku yi imani da shashin zance ku kafirce wa shashi, ma'ana duka haɗewa ake yi. Wa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun, haɗi zuwa ƙarshe. Da wannan nake jan hankalin wasu daga cikin ƴan uwa Ahlus sunna wanda ake ta ja'in ja da su akan maganar sakin hannu da riƙe hannu a sallah. Wai saboda tsabar ɗin Allah ka ce wai sakin hannu ma wai sunna ce, wai sakin hannu ma wai a hadisi aka gan shi. Wani hadisi? Sakin hannu? Sakin hannu a hadisi aka gan shi? Wani hadisi? Babu sakin hannu a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwata kwata. Dan wani sahabi bai faɗi sakin hannu ba a sallarsa, ba yana nufin duk abin da sallah ta kunsa ya faɗa ba. Sai ka nemo wasu hadisan. Ba wani hadisi ƙwaya ɗaya single wanda ya faɗi sallah annabi tun daga farkon ta zuwa ƙarshen ta. Haɗawa ake yi. A wannan hadisin sai kaga an samu hukuncin kaza, a wancan hadisin an samu hukuncin kaza, a wancan hadisin an samu hukuncin kaza. In ka haɗa hadisan to sai kaga sallah ta fita. To haka Qur'ani yake. Amma kawai ka zo ka ce ai saboda sahabi wani bai faɗa ba to kawai babu. Shi sahabin shi ya ce maka komai ya sani. Akwai wani wanda sahabbai suka yi masa shaida shi kadai ya san komai na annabi? Babu shi, babu shi. Duk girman sahabi zaka samu wani abin da kai kake ganin bai taka kara kara ba, shi bai san shi ba. Saboda sahabbai, kamar yadda mun sha faɗa, mutane ne kamar mu ta fuskar bukatun yau da kullum. Wani sahabin yana rashin lafiya, in ya rashin lafiya ba zai zo makaranta ba. Kamar kai ne a yau, in kana da wani uzuri ba za ka zo makaranta ba. Tafiya ce, matarka ce ba ta da lafiya, mahaifiyarka ce ta aike ka, kasuwancinka ka tafi, za ka zo. To shikenan sai ka ce duk abin da ake a makaranta ka sani. Sai na Umar ya gaya mana cewa yana da wani aboki dan Madina, sai suka haɗa jari saboda su rinka cin moriyar juna. Yau shi ya zo makaranta, Umar ya je ya buɗe rumfar kasuwa. Gobe shi Umar ya zo makaranta, shi kuma ya je ya buɗe rumfar kasuwa. Ranar da Umar bai zo makaranta ba, shi sai ya bashi labarin me aka yi a makaranta. Shi kuma Umar sai ya kawo abin da aka samu na kasuwanci sai a raba. Gobe in Umar ya tafi kasuwa, shi kuma sai ya zo makaranta. Haka ake yi. To kaga duk abin da Umar bai sani ba saboda bai zo makaranta ba ne, yana da uzuri. Ba za ka ce saboda Umar girmansa ya kai girma, Abubakar girmansa ya kai girma, dole ya san komai na annabi ba. A'a, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ka gwada rayuwar da kai kanka a yau. Kai ma kana da wani aboki, tare kuke tashi faɗi, amma ya san komai naka? Akwai abin da ba zai sani ba. Akwai abin da wani wanda bai kai ka shakuwa da shi ba zai gaya maka, saboda ranar baka nan shi aka yi a gabansa. To da ka miwa kanmu da kanmu adalci. Kuma yana daga cikin abin da ba a san Ahlus sunna da shi ba, dagewa akan me? Akan abin da bai da hujja. Shi Ahlus sunna abin da aka san shi da shi bai da kifadi.
Ko shekara 1000 kai kana abu, in ta tabbata kuskure ne, sai kai me? Sai ka haƙura ka bar shi, ka bi gaskiya. Anan ribar take, anan ɗaukaka take, da shi ka bambanta da wancananka. Amma ka ce kawai inna wajadna aba'ana ala ummatin, kawai iyayenmu haka suke, ko da ƙarfin tsiya sai mun nemo abin hujja, kuma babu hujja, kawai saboda kar mu saba wa iyaye, kar mu saba wa abin da aka saba, kar mu saba wa abin da ƙungiya take akai. Wannan kuskure ne gaskiya, mu ji tsoron Allah, wannan ba daidai ba ne ba. So da haka dai wannan hadisi ya gaya mana abubuwan da annabi yake nufi da zikiri a can. A can ya ce zikiri, a nan kuma ya fashin baki, ko a nan kai ya ce zikiri, a can kuma ya fashin baki. Zikirin nan shine kabarbari, shine sallah. A can an faɗi addu'a, a nan ma an faɗi addu'a. A can ba a faɗi istighfari ba, a nan an faɗa. Ina fata an gane. Abu ɗaya zan cike mana da shi shine qala Ibnu Daqiqil Eid. Ibnu Daqiqil Eid ya ce da annabi ya ce fafza'u, da ya ce fa iza ra'aytum minha shay'an, in kuka ga wani abu na zazzaɓin rana ko wata, fafza'u, to ku yi gaggawa. Sai ce isharatun ila mubadara. Kalmar fafza'u nuni ne zuwa ga yin gaggawa, ila ma umiru bihi, zuwa ga abin da aka umarce su da shi. Ba wai su yi gaggawa su yi gaban kansu ba, su yi gaggawa su yi abin da shari'a ta ce su yi. Wa tanbihun ala liltija'i ila Allah ta'ala, kuma faɗakarwa ce na a fake da Allah, a koma zuwa gare shi, indal makawifi, a lokacin da abin tsoro ya taso, biddu'a'i, da addu'o'i, wal istighfari, da neman gafara. Ko yanzu ne kake cikin wani hali na fargaba da tsoro, to ka koma ka fake ga Allah ta hanyar istighfari. Istighfarin nan ba wai kawai lazumin astaghfirullah astaghfirullah ba, ka tsaya ka kalli kanka, waɗannan abubuwa kake na laifi tsakaninka da Allah, kai maza ka daina. Wannan yake sa Allah ya shigo lamarinka da gaggawa. An gane ko? Sannan kai ta roƙonsa, ka yadda shine mai yi ba wani ba. To wannan yana daga cikin abin da hadisin yake nunawa. Duk mutumin da yake cikin halin fargaba, halin tsoro, to ya koma wa Allah. Allah madaukakin sarki sai ya bashi mafaka, sai ya amintar da shi. Wa isharatun ila anna dhunuba, kuma akwai nuni akan cewa lallai zunubai tusabbibul balaya, su suke jawo bala'ai a cikin wannan hadisi, wal uqubat, kuma su suke jawo azaba, al'ajila, ko dai ta yanzu, wal ajila, ko ta nan gaba. Duk mutumin da yake aikata laifi, to ya sani ya jefa kansa cikin hadari, ko yanzu ko nan gaba. In Allah bai kama shi a duniya ba, to ya sani kamun yana nan a lahira yana jiransa, in dai ba Allah ne ya yafe masa ba. Wa isharatun ila anna al-istighfara wa tauba sababani li mahwi dhunubi. Sannan a cikin wannan hadisi kalmar fafza'u tana nuna zuwa ga istighfari da tuba dalili ne da ke sa a shafa zunubi. Wa sababun li zawalil makhawif, kuma istighfari da tuba yana jawo halin tsoro da mutum yake ciki, Allah ya amintar da shi, Allah ya yaye masa, Allah ya kawo masa da shi. Allah madaukin sarki ka yaye mana dukkanin wata matsala da muke ciki, ka yaye mana dukkanin wani tsoro da firgici da muke ciki, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.